Hello jama'a, barkanku da warhaka. Kamar da kuka sani, suna na Munirat Abdulsalam. So jiya bayan an sha ruwa, bacci ya kwashe ni. Na kwanta bacci, na tashi wajajen ƙarfe 3 na dare, ko no, ina ji 2:30 na dare. Ina jin yunwa kuma ba abinci don ban yi dinner ba. Daga na kawai na yi da baki kawai bacci ya kwashe ni. Na tashi na ga dare yayi, so na je neman abinci. Na fita na je na sayi tuwo na da miyan kuɓewa. Na ƙara dawowa masauki na, na zo na yi sahur, na haɗa da ɗan soyayyen wannan ɗina, biredi da ɗan nama kaza wanda dama na yi wannan na buɗe baki da shi. Na haɗa duka uku na ci. Shikenan, na ɗan yi nafila na, na yi sallah, na kwanta. Sai na yi mafarki. A cikin mafarkin ɗin ina dambe da wasu, ina dambe da wasu. Ba zan gaya muku content na mafarkin ɗin ba saboda yawancin ku ba za su yi bacci ba da daren nan. But ina barin addu'a wurin ku saboda kun ga wannan ciwon ɗin, duk wanda ya je Arabian Cafe jiya kuma yana wurin har wajajen irin 2:33 na dare ya ganni ba wannan ciwon a fuska na. Yau gashi nan, tashi na daga bacci, gashi nan na kwanta bacci ba komai a goshina, na tashi gashi nan. Na tashi nan nawa a kumbure yake. So a lokacin azumi, lokacin Ramadan, akan ce akan cewa an rufe sheɗan, ko in ce an ɗaure sheɗan. But ni ban sani ba ko akwai waɗanda ba ɗaure su ba ko ya, how it works, I don't know. But in kun duba for the past couple of days, akwai abubuwan da suke ta faruwa game da rayuwa na that there is nothing short of a spiritual attack. Abubuwa waɗanda ban faɗa ba, ba a ji shi ba, ba a gane shi ba, ba a tambaye ni ba, an rubuta an gaya mutane to tarnish my image. An dai abubuwa kala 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 kala. But duka wancan ba shi ne dame ni ba. In yau na faɗi na mutu, I will die peacefully. Allah yana gani. I'm never going, ban da regret. No, ba regret ko guda ɗaya. In yau na mutu, zan mutu musulma na farko kenan. Na san zan shiga aljanna direct. Ko don dalilin wannan faɗan da aka yi, kar ku damu, sun bani wannan taɓon, ni kuma na fasa musu baki, na faffasa dukkan jikinsu, ba inda ban fasa ba. So abun ɗin 1 plus 1 ne. Duk da haka ina barin addu'a wurin ku, shi yasa na zo ne wannan bidiyo, ku taya ni da addu'a ko waɗanda suke attacking ɗina spiritually, kuma I'm coming for you individually. So akwai mutanen da suke tambaya, ke musulma ne ko ke arniya, ke Buda, ke Indiya, ke waye, ke waye, ke waye, kin ce kaza, kin ce kaza, kin ce kaza. Look, akwai wani takardar da na karanta ana ce The Purpose of Life. I don't know ko kun san da cewa addini is inbuilt a cikin DNA na mutum. Now, grandparents ɗina, both side na uwa da na uba, they are all Muslims. Musulmai ne su, confirmed Muslims, gaba da baya. Mama, baba, kaka, kowa da kowa musulmai ne. Along the line an zo an samu an tafi da babana wani kasa, ya je ya zama Krista. Bayan ya girma, sunan shi Haruna, ya dawo ya zo ya mutu Krista. So tun kafin nan ya mutu nan, ni nake cikin musulunci. Babana ya gani na tashi ina musulunci. That's one. Along the line na nema in fita daga musulunci for like 3 years, 4 years or thereabout. Na kara dawowa kan hanya, in which yawancin ku anan might not directly bar addini, but akwai abubuwan da kuka yi over the years, kamar bin bokaye, shigan malaman tsubbu, ku yi wasu abubuwa waɗanda ya saba ma addini, which is equivalent to fita daga addini. Na yi shirka, na fito na karɓi musulunci a idon duniya. 3 years down the line, shekara 3, ba ranar da zan tashi da ba za a tambaye ni ke arniya ce ko ke musulma ba. So who is waging that campaign? Musulmai ne, yan uwana. Are they really Muslims? Musulmai ne suke wannan tambayan, ko kuma waɗanda suke nuna duniya akan cewa su musulmai ne, but behind the curtain su ba musulmai ba? For what is what, ni musulma ce, And let this be the first and the last time. Let this be the first and the final time da wani zai kara buɗe baki ya tambaye ni addini na, because bani da time na zuwa in duba wani addini kake ko me kake ciki a rayuwanka. So you don't have any right ka shiga tsakanin Allah da bawansa. Duk wanda ya shiga tsakanina da Ubangiji na, ban san me zan iya aikata mishi ba, because the moment kai wancan tambaya, zan ɗauke ka a matsayin kai arne ne. Zan ɗauke ka a matsayin kai arne ne, kuma ina da dalilai na, and immediately I will treat you like one. That is just the truth. So duk wanda ya nema shiga tsakanina da Allah, any mutum ya sake yin wannan, I will come for you in full force. And you don't want me fighting you, especially a wannan watan Ramadan. In zan iya faɗa da demons, kai naka ɗan adam wasa ne a idona. Try me. Diga wani ɗan durun wa ya kara tambaya na addini na gani. Musulunci ba don ku kaɗai ba. In.